Shiga cikin ruwa ka kamo shi, halak ne, ba sai ka yanka ba. Kana hiddo shi lahaman tsariyan, Allah ya kira shi nama ne. Da ka hiddo shi, in kana iya wasa baka gasawa dan ya daɗi ne, amma bai da bambanci da tsokan nama da aka yanko jikin dabbar da aka yanka da shi kifi, domin ta aka yi huwa zai sakharar bara li ta'kulu minhu mi lahaman, nama sunan shi, ba dabba bace shi. Lahaman tsariyan, sabon nama ne, da ka hiddo shi cikin ruwa sabaka. In kana jin kiya ka gasa ka soya, duk wannan kayi ne don ka dadada ma kanka. Sa gishiri ka sa magi. Ina fata an gane. To amma
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirye da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samu mai shiryarwa ba a gare shi. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. A cikin jerin gwano na warwarin shubuha da kuma bayani dangane da aƙidar Yahaya ɗan Masussuka, jagoran 'yan tatsine, wannan shine jeri na 36 insha Allahu cikin 100 da muke son mu yi masa. A wannan karo Yahaya ɗan Masussuka ya yi wani sabon hukunci wanda za mu iya cewa wannan hukunci baya cikin littafin Allah. Ya mai da kansa shine mai halastawa kuma shine mai haramtawa. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi iko ya halasta ko ya haramta, haka shi ma ya haɗa Masussuka ya ɗare akan wannan kujera, ya halasta wa mutanensa abin da ya ga dama, ya haramta musu abin da ya ga dama. Duk wai yana dogaro ne da ayoyin Alkur'ani, kuma wanda yake musu gurguwan fahimta, yake saba wa al'ummar musulmi, sannan kuma ya ce hujjarsa ita ce Alkur'ani mai girma. Wanda duk ya fahimci da'awa ta Yahaya ɗan Masussuka zai fahimci cewa kwata-kwata Yahaya ɗan Masussuka bai fahimci Alkur'ani ba. Kawai yana kwakyariya da tufka da warwara da kuma badam-badama a waje ɗaya da sunan yana tafsirin Alkur'ani mai girma. A wannan karo Yahaya ɗan Masussuka ya yi wani sabon hukunci, kuma ya dogara ne da Alkur'ani zalla kamar yadda yake faɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa huwa alladhi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariya. Allah shine wanda ya hore muku teku domin ku ci nama ɗanye ko nama horarre, wato daga abin da Ubangiji ya hore muku na teku. Wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha. Ubangiji ya ce kuna fitar da kayan kwalliya da kuke sakawa a jikinku daga cikin teku. Wannan aya ce ya haɗan Masussuka ya yi ninkaya cikinta, ya ce ya gano wasu abubuwa kamar haka. Na farko ya ce dabbobi da suke cikin ruwa, amma ya buga misali da kifi. Ya ce waɗannan dabbobi idan ka kama su baka buƙatar sai ka gasa su, baka buƙatar sai ka yanka su. Kawai abin da za ka yi shine daga zaran ka sa hannunka cikin teku ko ka sa abin kamun kifi ko abin kama dabbobin cikin teku, da zaran ka ci karo da su ka fito da su, babu wata wata ka kai bakinka ka fara gatsan naman su ka ci. Ya ce ai Ubangiji ya halasta, kuma ya ce madogaransa wannan aya da muka kawo. Wataƙila ma iya ƙara masa da wata aya kuma, wato a cikin Suratul Ma'ida, Allah ce uhilla lakum saydul bahr, an halasta muku farautan cikin teku. Ubangiji ya ce wa ta'amuhu, da kuma abincinsa. Abincinsa ana nufin abin da kuka samu na teku, Ubangiji ya halasta muku. Mata allakum walis sayyara. Waɗannan ayoyi guda biyu, da ɗaya wanda ya haɗa musu suka yi kawo, da ɗaya wanda muka taimaka masa wajen kawowa, wataƙila su ne za su zamanto hujjan ya haɗa masussuka kan wancan hukunci da ya kawo al'ummar musulmi. Da farko abin da suka shafi dabbobin teku, abubuwa da ya kamata mu sani a kansu shine kamar haka. Abu na farko, hukuncinsu, halasci ko haramci. Abu na biyu shine mushensu, wato idan sun mutu a cikin ruwa menene hukuncinsu. Abu na uku shine yankansu, shin ya halasta a yanka su, wajibi ne sai an yanka su kafin a ci? Da haka ya haɗa masussuka duk ya ɗauki wannan aya ya ba da amsoshin wannan hukunce-hukunce guda huɗu da muka kawo. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi magana dangane da mushe. Allah ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri. An haramta muku mushe da kuma jini da kuma naman alade a cikin Suratul Ma'ida, haka Ubangiji ya faɗa. Sannan kuma dabbobi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore mana su, Ubangiji ya ce kada mu ci sai mun yanka su. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismallahi alayhi. Kada ku ci daga dabbobin da ba ambaci sunan Allah ba a wajen yankan su. Wannan shine abin da al'ummar musulmi suka sani, to amma ga wata hukunci da muka samu daga bakin Yahaya ɗan Masussuka. Amma kafin mu je masa wato warwara ko fashin baki akan wannan bayani nashi, babu laifi mu jefa masa wasu 'yan tambayoyi kafin mu kutsa cikin raddi da za mu yi masa. Ya haɗa Masussuka, wannan dabba da kace idan mutum ya sa hannu ya ɗauko zai iya kaiwa bakinsa, Waɗannan dabbobi daga cikinsu akwai abin da ya shafi kada, daga cikinsu akwai abin da ya shafi kunkuru, daga cikinsu akwai abin da ya shafi dorinar ruwa da manya-manyan kifaye kamar irin su shark waɗanda ake samun su wato a cikin teku. Shin su ma duk hukuncin su ɗaya ne? Domin abin da za mu fahimta cikin ayar Allah ce uhilla lakum saydul bahri, an halasta muku farautan dabbobin cikin teku. Allah ya ce an halasta muku wa ta'amuhu da kuma abincinsa, wato Ubangiji ya halasta muku. Ya haɗa masussuka, kana nufin yanzu idan na sa hannu na ɗauko kada, ina ɗauko kada kar ne wata wata in kai baki kawai in fara gatsarsa daga kai ko jela ko tumbinsa? Ya haɗa masussuka, kana nufin kamar kunkuru waɗanda su ma suna daga cikin dabbobi da ake samun su a cikin ruwa. Da zarar na sa hannu na kamo su, na fito da su daga cikin teku, kada na yi wata wata ba tare da na yanka su ba, kawai na gatsi kansu ko kafansu ko tumbinsu na fara cin kayan cikinsu. Abin da ya haɗa masussuka yake nufi kenan. Me yasa ka takaita misalinka akan kifi? Saboda ka san waɗanda suke gabanka tunaninsu zai fara tafiya ne akan kifi. Alhali Ubangiji ayar ta yi magana ne akan dukkanin farauta da ake yi waɗanda suka shafi dabbobin da suke rayuwa a cikin teku. Kuma mun gaya maka cewa ba iya kifi ke rayuwa a cikin teku ba, ga misalai nan da muka kawo maka na kada da kunkuru da dorinar ruwa da sauran dabbobi wanda ba za su iya lissafuwa ba. Waɗannan dabbobi dukkaninsu za ka iya samun su suna da jini a jikinsu. Ya haɗa masussuka, lokacin da na sa hannu na kamo kada daga cikin teku, kana nufin babu laifi na gatsi tumbinsa, na yagi tumbinsa, na ciro hanjinsa. To ya zan yi da jinin da ke jikinsa? Shi ma sha zan yi ko ba sha zan yi ba? Idan ka ce a'a, ai jinin za ka zubar da shi, to idan zan zubar da shi, me yasa zan zubar da shi? Wataƙila ka je cikin suratul ma'ida ka kawo min aya, Ubangiji ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu, an halasta wato an haramta muku mushe da kuma jini. Da ai ma lokacin da ka gatsi, wato lokacin da ka gatsi kada kai ƙoƙarin cin sa, kaga ai ya zama to mushe, ka kashe shi kenan ba tare da ka yanka shi ba. Kaga shi ma sai ka bashi hukuncin mushe kenan, bai kamata ka ci ba. Da haka kaga ashe yana buƙatar yanka kenan. Domin lokacin da kake gatsar cikinsa, kake gatsar kafarsa, kake gasan kansa, kake fusgo namansa daga kirjinsa, ko shakka babu ba za ka yi yaga da zai kai 10 ko 12 ba, wannan dabba zai mutu. Kaga ya zama to mushe, ka ci mushe kenan. Kaci kuma Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu, kuma ya za ka yi da jininsa? Jinin zubarwa za ka yi? Ai ya kamata yadda ka fahimci halascin a ci ko da ba a yanka ba, ya kamata kuma ka fahimci halascin a sha jinin ko da ba a zubar ba. Wannan shine ɗan tambaya da za mu jefa maka. Wataƙila abin da ya haɗa masu suka yi dogara da shi duba da waɗannan ayoyi da muka kawo, aya ta farko wanda shi ya kawo da kansa, aya ta biyu kuma muka taimaka masa muka kawo masa. Wataƙila ya dogara ne da faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da a ciye su, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ce huwa allazi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariya, lita'kulu minhu lahman tariya, dan ku ci nama minhu daga wannan tekun, lahman dan ku ci nama. Wataƙila wannan umarni na lita'kulu wannan shi ya ba wa Yahaya dama ya ce wato babu laifi da zaran ka samo kifi a cikin teku ko wata dabba a cikin teku ka fara yagan naman ta ka dasa mata haƙori. Wataƙila kuma abu na biyu shine saboda Ubangiji ya ce halalan, wato a matsayin halas, shine uhilla lakum saydul bahri, an halasta muku saydul bahri, wato farautan dabbobin da suke cikin teku. Kasancewar an ce an halasta, wataƙila shine madogaran yin hayadan masussuka da zai ce in ma ka shiga cikin teku ka samo dabba da kawai ka kai masa haƙori ka fara gasan namansa. Wataƙila kuma ya haya ɗan masussuka zai ce to ai ayoyin dukkaninsu da wacce na kawo da wacce ya kawo babu inda Allah ya ce a yanka su. Waɗannan wataƙila kuma ya haɗa masussuka zai ce ai ya dogara ne da Ubangiji ya kira su da lahaman a matsayin nama, bai kira su a matsayin dabba ba, don haka ba sa buƙatar yanka. To shikenan, za mu bi kan waɗannan dalilai da sa iya zamantowa su ne dalilai na haɗan masussuka bisa yanke wancan ɗanyen hukunci da ya yanke game da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya haɗa masussuka, idan ka dogara da cewa saboda Ubangiji ya ce ku ci, wannan shi ya baka dama cewa in ka sa hannu ka tsamo wata dabba daga cikin teku kawai ka gatse ta ka kai bakinka ka ci gaba da ci. Idan kawai ka dogara ne da cewa Ubangiji ya ba da umarni a ci, to ai kuma sai mu koma cikin Alkur'ani mu ga inda Allah ya ba da umarni a ci wasu abubuwa, to su ma ba sa buƙatar yanka kenan. Ubangiji subhanahu wataala ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, ku ci daga abin da kuka samu na ganima a matsayin halas kuma tayyiban, Ubangiji ya ce mai daɗi. Saboda haka daga cikin ganima da muke samu daga wajen kafirai ana samun ganiman dabbobinsu. To shi ma saboda Ubangiji ya ba da umarni a ci, ya nuna cewa ko da dabbobi muka samu a wajen ganima ba sai mun yanka su ba kenan. Idan ya haɗa masussuka ya dogara da umarni da Allah ya bayar cewa li ta'kulu minhu lahman tariya, wannan shine madogaransa. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhan nasu kulu mimma razaqa, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba.
Ya ku mutane, ku ci daga abin da ke doron ƙasa a matsayin halas kuma mai daɗi, inji Ubangiji subhanahu wataala. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi tafarki na shaytan, inji Ubangiji subhanahu wataala. Waɗannan ayoyi da muka kawo dukkaninsu sun ba da umarni a ci daga abin da Ubangiji ya hore ya azurta mutane da su. Daga cikin abin da Allah ya azurta mu da su akwai dabbobi. Aya ta farko da muka kawo ta yi magana akan ganima. Don haka daga cikin ganima kuma da ake samu daga wajen kafirai akwai dabbobi. Gashi kuma Allah ya ba da umarni a ci. Saboda haka dabbobin da muka samu a wajen ganima su ma ba sai an yanka su ba kenan. Saboda haka dabbobi da Ubangiji ya hore mana su a doron ƙasa idan za mu ci ba sai an yanka su ba kenan, idan ka dogara da cewa Allah ya ba da umarni ne kan cewa a ci dabbobin da suke cikin ruwa. Idan kuma ka dogara da cewa Ubangiji ya kira su lahman saboda an kira su lahman, wannan shi yasa ba sai an yanka su ba saboda kasancewar su nama. To ai kuma akwai dabbobin da lahman ne kuma suna tare da jini a jikinsu. To menene makomar jinin nasu? Kunkuru, yayin da aka yanka kunkuru za a samu da wato za a tarar da jini a jikinsa. Kada, yayin da aka yanka kada za a tarar da jini a jikinsa. Hakanan sauran dabbobi waɗanda suke manya da suke rayuwa a cikin teku, dukkaninsu idan aka kamo su a iya cin karo da jini a jikinsu. To menene hukuncin jinin nasu? Idan ka ce jinin su haramun ne, to ai su ma lokacin da kake yagan naman su, ka sa baki kake yagan naman su, ka kashe su, sun zamanto mushe. Allah ya ce, Ubangiji yana cewa wato hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri. Idan kuma aka dogara da cewa ai Ubangiji bai ba da umarni a yanka su ba, kawai cewa yi lita akulu, kawai ku ci, da zaran kun kamo su ku ci, sai mu ce da kai yanzu rashin ambaton a yanka su kai ba za ka iya fahimta ba daga wasu ayoyin. Mu ɗauko wasu misali da za mu kawo cikin ayoyi guda biyu na Alkur'ani mai girma. Annabi Lut alaihi salatu wassalam, lokacin da mutanensa suka zo za su yi aikata lalata da baƙi da suka zo wajensa, ya faɗa musu wata kalma, qala ya qaumi haula'i banati hunna atharu lakum. Yace ya ku mutane na, ga mata nan, ga ƴaƴana nan sun fi tsarki a gare ku. Annabi Lut bai ambaci cewa su aure su ba. Hakanan ya faɗa subhanahu wata'ala, qala haula'i banati in kuntum fa'ilina. Annabi Lut yake cewa da su ga ƴaƴana mata in kun kasance masu aikatawa. To yanzu ne ya nuna mana cewa rashin ambaton aure a cikin waɗannan ayoyi guda biyu ya ba mu dama mu ce Annabi Lutu yana nufin su zo su kwanta da ƴaƴansa mata kenan ba tare da an ɗaura aure ba. Kasancewar ba a ambaci aure ba a cikin waɗannan ayoyi ya nuna cewa Annabi Lut yana tallata matansa ko ƴaƴansa zuwa ga mutanensa su zo su aikata alfasha da su ba ta hanyar aure ba, domin a cikin ayar babu inda Ubangiji ya mana bayanin aure. Don haka wannan kwata-kwata ba zai zamanto hujja ba. Ya haɗa masussuka ya ce wai da zaran ka kamo waɗannan dabbobi a cikin teku kawai ka kai bakinka ga gatsa. Don Allah yanzu hankali zai baka ka kamo kada yana da rai kawai ka yi ƙoƙarin dasa masa haƙori. Kada yana ƙoƙarin dasa maka haƙori, kai ma kana ƙoƙarin dasa masa haƙori, yanzu da kai da shi wane ne dabba kenan? Yanzu hankali zai ɗauka a ce a kawo maka nama ɗanye, ga nama nan a gaban ka ɗanye, a ce ka ci ba tare da an yanka ba, wai saboda ayar ba ta yi umarni cewa a yanka ba, saboda ayar ba ta yi umarnin cewa a gasa ba. Saboda haka da zarar an kawo maka nama ɗanye kawai ka sa hannu ka fara gatsan nama. Don Allah ya zama hankali zai yarda da wannan, zai ɗauki wannan a matsayin shine shari'a. Za mu iya kawo maka wuri a cikin Alkur'ani inda Ubangiji subhanahu wataala ya yi bayanin ana yanka dabba, sannan kuma Allah ya bayanin ana soya naman dabba. Inda Allah ya bayanin cewa ana yanka dabba shine wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Tuna lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa Allah yana umartan ku da ku yanka saniya. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari dangane da annabin Allah Annabi Ibrahim. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra. Lallai hakika manzanninmu sun zo wa Annabi Ibrahim da bushara. Qalu suka ce salaman, aminci su tabbata gare ka. Qala salam, shi ma ya maida musu da sallama. Fama labitha an ja'a bi ijlin hanid, bai wata zama ba ya je kawo musu wato gasasshen dan maraki. Mu a yanzu gashi mun kawo maka inda ake yanka dabba, sannan kuma gashi mun kawo maka inda ake gasa naman dabba a kawo wa mutum. Kai kuma aiki ne gare ka ja, sai ka kawo mana inda Alkur'ani ya mana bayanin ga wani cikin mutane ya ci ɗanyen nama. In kuma babu shi a cikin Alkur'ani sai ka kawo mana a cikin duniyar masu hankali cewa ga inda ya tabbata cewa mutane suna cin nama ɗanye. Na san wannan zai wahalar samu a duniyar masu hankali, amma a duniyar mahaukata irin ku na san tabbas haka ɗin mai yiwuwa ne. Abin da muke faɗa maka shine wannan abin da kai ka kirkira hukunci ne ka jingina wa Allah subhanahu wataala, duk saboda ka guje wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka din ya baka dama kake kutsawa cikin Alkur'ani, ka gatsa Alkur'ani yadda kake so, ka faɗa abin da kake so, abin da ya maka daɗi ka halasta, abin da ya maka daɗi ka haramta. Kuma gashi Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun.
Wato kada ku daina, wato ku daina faɗin abubuwan da harsunan ku suke siffanta muku, kuna cewa abu kaza halas ne, abu kaza haramun ne. Litaftaru ala Allahi al-kadhiba, dan ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun, lalle waɗanda suke kirkiran ƙarya su jingina wa Allah ba sa rabauta. Daga ƙarshe, yadda al'amarin yake shine, ya ku ƴan uwa, waɗannan ayoyi duk ba su nuna mana wato halascin a ci nama ɗanye ba. Waɗannan ayoyi duk ba su nuna mana cewa a ci dabba ba tare da an yanka ta ba. Ayoyin abin da suka nuna mana shine halascin dabbobin da suke rayuwa a cikin teku, babu wanda yake haramun a cikin su. Saɓanin dabbobin da muke rayuwa da su a doron ƙasa, Ubangiji ya haramta mana wasu, ya halasta mana wasu. Amma matuƙar dabba tana rayuwa a cikin ruwa, Ubangiji subhanahu wataala ya halasta mana su dukkaninsu. Amma ta yaya za su zamanto mana halas? Shine in za mu ci mu yanka su. Wannan fa a Qur'ani kenan zalla. Ta yaya za mu ci? In za mu ci mu soya su. Wannan fa Alqur'ani kenan zalla. Amma kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a matsayinsa na mai halastawa, a matsayinsa na mai haramtawa, an tambaye shi dangane da dabbobi ko an tambaye shi dangane da ruwan teku. Ya ce ruwan teku wato mai tsarki ne. Ya ce sannan dukkanin abin da ya mutu a cikinsa ya zamanto halas. Don haka dabba idan ta mutu a cikin teku, Ubangiji subhanahu wata'ala ya halasta mana a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai mu yanka ta, mu fitar da jinin da ke jikinta, mu soya ta mu ci ba tare da mun ji wani ɗar ko ba tare da mun ji cewa mun ci mushe ba. Allah Ubangiji, ka ganar da mu gaskiya, ka tabbatar da mu akan gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya. Ya Allah, ka taimaki mai gaskiya. Dukkanin mutumin da yake da muradi, yake da nufin ya ga ya rushe addinin Allah, ya rushe abin da manzon Allah ya zo da shi na shari'a, ya Ubangiji muna roƙonka, Allah ka mai da shi ya zamanto aya. Allah ka ruguza shi, Allah ka daidaita shi, Allah ka nuna masa ƙarshen sa, ka nuna masa gazawarsa. Ubangiji, ka taimaki masu gaskiya. Allah, muna roƙonka ka ɗora mu akan gaskiya. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.